Ci. To wannan shine fuskar halaccin wato sauraron sama'ar. An fahimta ko? Duk in ya cika wannan sharuɗa, to wannan sai a je sama'ar.
Na'am.
Saboda sama'a a wannan lokacin akwai mai wanda linzami yake hannunsa.
Wa amma as-sama'ul ma'hudu al-yawma fi fuqara'il waqti.
Dan uwa, kun ji abin shi Shehu Tijjani ke faɗa. Yace wa amma sama'u, amma sama'a al-ma'hudu wanda ake yi al-yawma a wannan zamanin fi fuqara ilmi a cikin sufaye fa, sufaye na wannan zamanin.
alwaqti,
Shi ainihin lafazin fuqara'u, shi ainihin wato kafin a sa sufiya asali zamanin sahabbai, to su ainihin sufaye su ake cewa fuqara'u. Aika an kuka lura, ashabuka ashabi wa fuqara'uka fuqara'i wa talamizatuka talamizati. To zamanin ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamanin sahabbai, to fuqara'u ake cewa. Shine lil fuqara'i allazina uhshiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsibuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimihim la yas'aluna an-nasa ilhafa. To shine sahabbai ake nufi, su ne fuqara'uka wa fuqara'uka fuqara'i, wato sahabbai ake nufi. To shine akwai nan ya kawo shi a cikin Awariful Ma'arifi na Shehu Abdul Qahir Suhrawardi, yana cewa shi fuqara'un dama shine sunan sufaye. Yayin da wato mutane ne suka zo sai suka shiga cikin ainihin fuqara'u, sai suka dinga yin wani abu da ya keta wa shari'a, ba a cikin shari'a yake ba, amma kuma sun zo sun shiga cikin, sun fake da ainihin wannan rigar. To shine sai suka ce to mu canza suna, shine ake ce da su sufiya. Kamar yanzu misali, kamar yanzu ai kun ga yanzu misali yanzu mu ba 'yan Tijaniya ba ne?
Na'am.
Ko?
Na'am.
To sai waɗansu mutane suka zo kwata-kwata ba a cikin Tijaniya suke ba, ka gane? Ko ma mu ce waɗansu su ma kwata-kwata ba musulmi ba ne,
Haka yake.
amma sun zo da suna sai suka shiga ainihin ɗariƙar Tijaniya. Ko? Za ka ga mutum baya sallah, baya azumi, baya kiyaye shari'a. To yanzu na a ce da shi musulmi? To ina aula kuma ɗariƙar Tijaniya? Ɗariƙar Tijaniya tana da ainihin sharuɗa fa, shuruɗu sihhati nata uku ne, amma shuruɗul kamali sharaɗi 27 ne, sai mutum ya cika su. Shuruɗu sihhati su ne waɗannan guda ukun da kowa da kowa ya sani. To akwai sharuɗa guda 27. To yanzu mutum bai cika ko ɗaya ba, ba ma a da'irar Islama yake ba, ballantana da'irar ɗariƙar Tijaniya, ya shigo ya ce shi ba Tijani ne. To da sai a sake wani sunan kuma. In kuma faila ce, ya riga shi kuma ya zo haka Shehu yake. Yanzu in Shehu haka yake baya bin shari'a, duk duniya za ta bi shi? Ba za ta bi shi ba. Kuma za ka ga duk malam, duk wanda ya duk waɗanda suka bi Shehu zamanin da Shehu yake fi qaidil hayati, dukkan su fa sun cika da ilimi.
Malamai.
Haka malamai ne, haka kuma almajiran su fa suke. Ba wai su ba, almajiran su ma sun riga sun cika da ilimi. Kaga sun sallama masa. Waɗannan malaman nan na Kano, malam. In ka lura yanzu ko yanzu a Ƙadiriya ba a nan ne cibiyar ta Afirka ta Yamma take ba? Eh, to duk haka suke, haka ɗariƙun suke, duk ɗariƙun haka suke, haka kuma Tijjaniya take a wannan lokaci. Kaga ainihin sun bi Shehu radiyallahu ta'ala anhu, in ba kan shari'a yake wala ba su bi shi ba, za su bi.